So kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan ya nuno yayi submitting lafiya lau, har an bamu point guda 2400. So wannan point din shine point din. Friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So a wannan bidiyon zan nuna mana wata hanya ne wadda mutum zai samu kati a cikin wayar shi kyauta. Zai iya samun katin akalla ₦100, ₦150, har ma ₦1,000 kuma fiye da haka, ya danganci yanayin yadda mutum zai iya samu. So don haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar. Da farko akwai link da zan aje muku a description na wannan bidiyon, wanda kana danna shi zai kai ka inda zaka je ka yi rijista da wani website wanda a shi ne zaka shiga ka sama wannan katin. So ni yanzu kai tsaye link ɗina yana cikin Telegram ne, don haka kawai kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na danna link ɗin. So kai tsaye link ɗin yana buɗe maka, zai nuno maka nan wajen inda zaka rijista. Sai ka zo ka sa email ɗinka da farko a nan sama kamar yadda kuke gani yanzu, a wanda zaka rijista da shi. So kana sa email ɗinka, sai ka zo nan inda aka sa choosing username, sai ka sami wani username ka sa wanda wani bai ɗauke shi ya yi rijista da shi ba. So idan suka nuna maka cewa an ɗauki username ɗin, so sai dai idan ka canza shi ka sa wani. Idan kuma suka nuna maka ba a ɗauke shi ba, so lafiya lau zaka iya ka yi amfani da shi. Sai kuma inda aka sa phone number, sai ka zo ka sa number waya ka kamar yadda kuke gani yanzu. Phone number ɗin at least suna buƙatar kakka sa 0 na farko, tunda sun sa maka 234. In 070 ce, kawai ka fara da 70 ɗin ka wuce. So a kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan ya wuce. Za a ce ka zaɓa state, wato ma'ana garin da kake kenan. So sai ka je ka janyo ka zaɓa state ɗin da kake a Najeriya, sai kuma ka je ka zaɓa wani local government kake a cikin wannan state ɗin. Kana zaɓa kawai sai ka danna alamar inda aka sa next ɗin nan, kai tsaye zai wuce. Daga nan za a ce ka sa password. Akalla ana son password ɗinka ya ƙunshi babban baƙi da ƙaramin baƙi da special character da kuma number. So kana sa password ɗinka complete, sai ka shiga inda aka sa submit kaman haka, sai ka bari ya wuce. Yanzu abin da ya rage kawai shine za su tura mana saƙo a cikin email ɗinmu, wannan email ɗin wanda muka sa. So saƙon da za su tura kawai link ne wanda za ka danna. Saboda yanzu email ɗin ban ɗora shi akan wannan wayan ba, so ba su turo link ɗin shi ba. Amma yanzu akwai waya a gefe na wadda a cikin shi email ɗin yake, kuma yanzu haka sun turo link ɗin shi. Don haka bara in sa muku kyamara domin ganin yadda za ku yi amfani da link ɗin. Ok, so I'm sorry, yana a kyamaran selfie. So misali nan wajen za ku ga gashi nan an sa verification link, shine link ɗin kawai da ake son ka danna, sai ka buɗe shi a cikin browser. Misali yanzu za ku ga gashi nan ya nuno in zaɓa browser, so mu ɗauka cewa na buɗe shi a cikin Chrome kamar haka. Ok, so bara ya wuce mu gani. So za ku ga yanzu gashi nan ya nuno cewa "Email validated successfully". Hakan yana nufin yanzu an yi maka verifying ɗin email ɗinka. Abin da ya rage kawai shine ka je ka yi login. So yanzu haka zan dawo a nan ciki, za ku ga guri nan inda aka sa login, zan danna shi. Sai ka zo ka sa username, ka sa password. Yanzu automatically gashi nan ya sa, kawai sai ka danna alamar login kamar yadda kuke gani yanzu. So kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu gashi nan nayi login lafiya lau, ya wuce ya kawo ni dashboard na cikin website din kamar haka. So wannan website din kawai zaka je ne ka riƙa amsa wa'insu tambayoyi, wato ma'ana ka riƙa yin survey kenan, zaka ga suna baka kuɗi. So yanayin yawan yadda ka amsa, yanayin kuɗin da za su baka. Sannan kuma ana yin referral, wato ma'ana inviting, shi ma ana ƙara samun kuɗi sosai. So amma da farko sai ka fara da yin verification tukunna, wato sai ka fara da sa number ka ta NIN number tukunna, sannan ne zai yi maka normal lafiya lau. So idan kana son ka sa NIN number ɗinka, wannan wajen ɗan alaman ɗige-ɗigen nan na nan ƙasa shine gurin da zaka danna. Ni yanzu misali za ku ga gashi nan na danna, ya kawo ni nan wajen. So yana kawo ka, sai ka zo daga nan zaka ga inda aka sa verify account, sai ka danna shi kamar haka. Zaka zo ka sa sunanka da kuma last name, complete dai sunanka kawai. Sai ka zo inda aka sa verification type ɗin nan, sai ka zaɓa NIN, wato ma'ana number national ID card kenan. Kana zaɓar NIN, sai ka zo ka sa number ka ta NIN a nan ƙasa. So daga nan za su duba Idan da suna da date of birth da kasa yayi daidai da na wannan NIN ɗin da kasa a nan ƙasa, shikenan, automatically zaka ga sun yi verifying ɗinka, wajen ya zama alaman verified. So idan wajen ya zama alaman verified, abin da ya rage kawai shine ka fara yin survey, kana samun kuɗin da zaka samu a ciki. So yadda zaka yi survey ɗin shine zaka shigo na inda aka sa "take a survey" kaman haka. So idan ka danna shi, zaka ga sun nuno maka su, ga su nan a nan ciki. Kowanne in kai shi, zaka ga adadin point ɗin da za su baka. Misali, in kai wannan na farko, zaka ga za su baka wajen point 2500. So sai ka shiga inda aka sa "take survey" ɗin nan kamar haka, sai ka ƙara shiga. Ok, so zaka danna next, ka danna next. Za su riƙa tambaye ka, misali kai mace ne ko namiji ne, ka zaɓa kai mace ne. Kawai dai kawai tambayoyi ne kawai, duk abin da ka zaɓa da abu ɗaya ne dai za su baka kawai. In ma date of birth ne, in ma menene aka tambaye ka, kawai dai su ake dai ka je ka amsa tambayoyin kawai. Ok, so yanzu bara in gama mu gani. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan ya nuno yayi submitting lafiya lau, har an bamu point guda 2400. So wannan point din shine point din da zaka yi ta samu, wanda daga ƙarshe zaka yi converting din shi, wato ma'ana zaka juya shi kenan zuwa airtime. So yanzu za ku ga nan a wajen survey ɗin nan, a gashi nan sun ɗauke shi saboda yanayi yanayi ne, lokaci lokaci idan kana shigowa zaka ga suna baka survey ɗin da zaka yi domin ka sama kuɗi da shi. So yanzu nan za ku ga gashi nan sun bada naira 33 wannan survey ɗin da muka yi. So idan kai wannan verifying ɗin, shi ma akwai wasu kuɗin da za su ƙara maka. Ga yanayin point ɗinka a nan, ga adadin kuɗinka suna kaiwa ₦100 ko fiye da haka. Za ka shiga inda aka sa claim ɗin nan, za ka zo ko ka sa kati da shi ko kuma ka tura su cikin account ɗinka idan suna da yawa. So amma ka sani dole sai ka yi wannan verification ɗin, dole ne, sannan ne za su baka daman da za ka yi withdraw. Don haka idan baka verification ba, idan ka zo ma ka ga yin withdraw, kar ma ka ce baya yi, domin matsalan daga gare ka ne, bai kai wannan verifying ɗin ba. Sai kuma abu na gaba shine inviting ɗin friends, wato ma'ana yadda zaka gayyaci abokanka kenan su yi register da wannan website ɗin. So yadda zaka gayyace su kawai, a nan ɗin nan wajen home, za ku ga guri na inda aka sa "invite friends", za ga an sa 5000 point. So kana danna shi kawai, za a nuno maka invitation link ɗinka, wanda in ka danna copy link kawai, duk wanda ya bi wannan link ɗin naka ya register ya verification, za ka ga suna ƙara maka point guda 5,000 a nan wajen. So misali yanayin point ɗinka, yanayin kuɗinka a nan, za ku ga nan point 2,500, ga naira 33. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.